Kuɗin gado story time. Mijina ya kasance mayen kuɗi ne, amma ban san da cewa maitancin kuɗin nashi ya kai irin ga haka ba. Mijina baya iya tsinana min komai. Alhamdulillah, gidanmu suna da shi, babu laifi, muna da rufin asiri. Amma na auri mijina ne domin soyayya, yanzu haka shekarar mu 1 da yin aure. Bayan na aure shi ne na fara gane halayyan shi. Da na san yana da maƙo, amma kafin nan in aure shi mutane sukan ce min ko kuma ƙawaye na, ai irin yana gwada ni ne, wani namijin in baki ci kuɗin shi a waje ba, in kika je gida zaki ci kuɗin shi. Amma kuwa da na zo na auri mijina, na zo na gane cewa mugun mai maƙo ne, baya son abunda zai sa shi kashe kuɗi. Ba wai fa baya da aikin yi ba ne, yana da aikin yi, sannan yana da kuɗin da suke shigo mishi, amma kuma baya son abunda zai taɓa kuɗin shi domin ya kashe. Kuɗin shi sai dai ya siyi kayan shi, amma in dai ta kaina ne ko kuma wani abu hidima na, baya son yayi. Ni ina makaranta kuma sun yi da mahaifina akan zan ci gaba. A lokacin ɗin ina saura min shekara 1 na gama karatu na kenan. Amma bayan yin auren mu, da muka zo muka gama exam ɗin second semester, muka koma first semester final year, mijina ya ƙi ya biya min school fees. In fact, sai da iyayena suka biya min da kansu. Nan ne na ƙara tabbatar da cewa maƙon mijina ya kai ya kawo, ko kuma in ce ni ne yake yi wa, tunda har yana iya siyan kaya wa kanshi. Na ci gaba da haƙuri da shi, amma kuma na fara da na sani, sannan na fara da na sanin jin shawarar mutane da suke cewa idan baki ci kuɗin namiji a waje ba, zaki ci a gida. Domin duk wani red flag ɗin da zai sa na rabu da shi lokacin da yake nema na, na gani, amma na ƙi na rabu da shi. Haka yasa dai gashi yanzu ina da na sani, kuɗin makaranta ko wani abu handout sai dai iyayena su tura min. Alhamdulillah, ina gama makaranta Allah yayi wa mahaifina rasuwa. ‘Ya'ya mata da mahaifinmu ya rasu ya bari, wanda ya haifa a duniya, sai kuma mahaifiyarmu. Da yake mahaifina yana da rufin asiri, kowa ya samu gado daidai gwargwado, domin kuwa yana da gidaje kusan guda huɗu, sannan kuma ga kuɗin da yake da su da wasu sauran ƙaddarorin da bazan faɗa a nan ba. Bayan an raba mana gado, mijina ya nace akan cewa sai dai mu koma ɗaya daga cikin gidan da aka bani na mahaifina, domin kuwa na tsira da gida guda ɗaya. Tunda yanzu gani da abunda nake da shi, ya kamata mu koma can ya huta da biyan kuɗin haya. Na bazan yarda ba, domin kuwa akwai ƴan haya a ciki, sannan ko babu komai, tunda dai yanzu na gama makaranta ba aiki nake yi ba, ko babu komai zan dinga samun inda kuɗi suke shigo min. Mijina ya takura min sai dai mu koma. Haka na ƙi na yarda mu koma. To kwanakin baya an siyar da wani filin mu na mahaifina kenan. Bayan an siyar ne aka raba mana kuɗi, wanda na tashi da kusan miliyan 2.5. Bayan na tashi da kusan miliyan 2.5, wannan ba shi kaɗai ba ne kuɗin filin, domin rabin kuɗin da aka fara bayarwa ne aka raba mana. Bayan na tashi da wannan kuɗin, na fara tunanin in fara business. Amma tunda mijina ya ƙyale ido ya ga wa'innan kuɗin, ya nace akan cewa sai dai na basa a ciki ya ja jari ya fara business. Wanda ni ma business nake so na fara. Yanzu haka maganar da nake muku, ba ma cikin zaman lafiya, domin kuwa mijina ya tada hankalin shi, ya tada nawa. Ya ce sai dai na basa kuɗin nan. Har ce min yayi ko na zaɓi ko aure na ko kuma wannan kuɗin. Idan ba zan basa wannan kuɗin ba, shi bai yarda in yi business ba. Ni kuma ina son in yi wannan business ɗin ne domin rufawa kaina asiri da ƴan uwana. Tunda ko babu komai yanzu mahaifiyana tana buƙatar taimakon mu, tunda bata da wani ɗa namiji, mu kaɗai ne ƴaƴanta mata, kuma alhamdulillah dukan mu muna gidan mazajen mu. Na tambayi sauran ƴan uwana ko haka ne mazajen su suke ba su matsala saboda wannan maganar kuɗin gado da kayan gado da aka bari mana. Suka ce min a'a, su kam mazajen su ko idon su ma ba su saka akan nasu ba. Su ma suka ba su kuɗin su, amma mazajen su suka ce musu a'a, basa son su haɗa dukiyan su da kuɗin gado. Su faɗi abinda suke so su yi da shi, su kawai nasu sai dai su ba su shawara. Amma nawa mijin ya nace sai dai na basa. Idan kuma bazan basa ba, bazan yi business ba. Idan kuma na nace zan yi business, sai dai in tafi gidanmu. Dan Allah dan Annabi ku bani shawara, shin na basa don mu zauna lafiya, ko kuma na yi business ɗina na koma gidanmu kamar yadda ya buƙata, tunda ya ce na zaɓi aure na ko kuma business? Ko kuma na haƙura in bar kuɗin a account ɗina, ni ban yi business ba, ni ban basa ba, sannan ni ban tafi gidanmu ba. Kar ku manta, har yanzu muna nan muna kan rikici da shi akan sai dai mu koma gidan da aka bar mu, akan na tashi ƴan hayan da suke ciki mu mu koma ciki. Dan Allah dan Annabi ku bani shawara. Zan kasance a comment section.
To jama'a, idan muna da malamai, don Allah ku bata shawara, domin ni ban san me zan ce game da wannan al'amarin ba. Ka faɗi alkhairi ko kayi shiru. Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Na idan kina so ko kana so na ba da labarin ka, zaka iya min magana a DM ɗina a Instagram ɗina mai suna beautyboss280. Kar ku manta ku je kan YouTube ɗina ku yi min subscription. Link on my bio. Thank.